Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nuru Alhayat kashi na 40, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku Khalil ya dinga bin mutanen da ke wajen cin abincin da kallo. Yana tafiya a hankali, ganin gaba ɗaya ba zai iya gane waye barista a cikinsu ba, ya ɗauki wayarsa ya kira contact ɗinsa. A lokacin ne ya ga wani mutum da ke zaune ya ɗau wayar shi ya kai kunne, nan Khalil ya gane shi ne, ya ce, "To shi kenan, na ganka barista." Daga haka ya katse wayar ya kalli Khadija ya ce, "Mu je." Tana biye da shi ne har suka isa gun baristan da ke zaune. Khalil ya ba shi hannu suka yi musabaha, sannan ya ja kujerar da ke side ɗin barista. Ya kalli Khadija ya ce, "Zauna mana." Ta ƙaraso a hankali ta zauna, shi kuma ya zauna yana facing ɗin barista da ke danna wayarsa. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Khadija ta ɗago kai karo na farko tana kallon baristan da har lokacin idanuwansa ke kan waya. Yana ƙoƙarin kashe wayar. Ji ta yi kamar komai nata ya tsaya. Ta dinga kallonsa ko ƙiftawa babu, zuciyarta tana bugawa. Daidai lokacin da shi ma ya ɗago manyan idanuwansa don kallon baƙin nasa yana cewa, "Alright, barka." Maƙalewa sauran maganar nashi ya yi ya dinga kallon Khadija ko ƙiftawa babu. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta, ta miƙe ta bar wajen da sauri tana haɗa hanya. Miƙewa ya shi ma da sauri ya bi bayanta yana cewa, "Amira." Khalil ya bi su da kallo yana shafa gemunsa, lokaci ɗaya kuma Sudais ya tsaya cak kamar wanda ya tuno wani abu. A hankali ya juyo yana kallon Khalil da ke kallonsa shi ma. Dawowa ya da sauri yana girgiza kai ya ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ban san cewa matarka ba ce, ka yi haƙuri." Sai kuma ya yi shiru cikin ɗaurewar kai. Khalil dai bai ce mai komai ba, ya miƙe kamar bai son tafiya ya nufi ƙofar fita. Sudais ya zauna da ya dafe kan shi, zuciyarsa na ci gaba da bugawa. Khalil na fita can gun motarsa ya ga Khadija tana hawaye, ya iso gabanta ya tsaya. Yana kallonta ya ce, "Waye shi?" Tana share idonta ne a sanyaye ta ce, "Sudais ne." Shiru ya yi na ‘yan wasu sakanni yana juya agogon hannunsa. Can ya ɗago kansa yana kallon ta ya ce, "To yanzu kuma me za mu yi a gaba?" Ganin Sudais ya fito daga wajen cin abincin ya tsaya nesa da su ya sa bata ce ma Khalil komai ba. Wasu hawaye suka dinga sauko mata. A sanyaye tana kallon Sudais har ya iso inda suke. Shi ma duk a sanyaye yake yana kallon Khalil, a hankali ya ce, "Ka yi haƙuri Dr. Ayman, idan matarka ce ka yi haƙuri kawai ka bani minti 2 na mata magana." Da damuwa ne ya ƙarashe maganar. Khalil ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali sai dai bai ce komai ba. Durƙushewa Khadija ta yi a gabansu da cikin rawar murya ta ce, "Me yasa ba ka son ganina a rayuwarka kuma barista? Ni ba na son na takura maka, amma ko zumunci ne sai ka yi da ni don Allah. Me yasa ka gani ka yi kamar baka taɓa ganina ba a duniyan nan? Na cancanci haka, ni na san har ƙarshen rayuwata ba zan mance ka ba Sudais. Kai ɗin wani haske ne a cikin rayuwata har kullum. Ba zan iya biyan ka abin da ka min ba. Please don Allah ka ƙyale ni, na ci gaba da zumunci da kai, domin na yi missing ɗinka shekaru da dama. Na ɗauka ba zan sake ganin ka a duniya ba sai gashi na gan ka.
Amma ka share ni. Kasa ji gaba ta yi tana kuka sosai. Sudais da idanuwansa suka kaɗa lokaci ɗaya isa gun Khalil. Ya ce, "Please, ta yi aure ne." A hankali Khalil ya girgiza masa kai. Sudais ya rintsa ido ya buɗe yana kallon shi ya ce, "Sorry, ya kamata na tambaye ka hakan ne." Yana faɗin haka ya dawo ya durƙusa gabanta ya riƙe hannunta gam cike da ƙarfin hali ya ce, "Na sani na yi missing ɗinki sosai Amira. Na yi kewarki da yawa, na yi kewarki fiye da yadda kika yi min. Na yi kewar twins ɗina. Ba da son raina ne na tafi na bar ku ba Amira. Ba ni da wani zaɓi ne, kullum da ke nake kwana, da ke nake tashi a raina. Amma kuma ya zan yi? Mami na." Kasa ƙarasawa ya yi, idonsa ya kaɗa sosai, ita ma kuka take yi. A hankali tana kallonsa, lokaci ɗaya ya ce, "Ina yarana suke?" Tsayar da kukan da take ta yi tana kallon shi a sanye, ganin kallon ya sa gaban Sudais ya faɗi sosai, shi ma ya dinga kallonta. Khalil da ke rungume da hannayensa yana ta kallon diramar su ya ce, "Dama abin da ya kawo mu kenan barista." Miƙewa Sudais ya yi da wani irin yanayi ya isa kusa da Khalil ya ce, "Me ya faru da su?" Khadija ta miƙe tana goge idonta, cikin rawar murya ta ce, "Aliyu." Kasa ƙarasawa ta yi. Sudais da idanuwansa suka sauya launi ya juya a hankali yana kallonta. Cikin muryarsa ne ya ce, "Aliyu ya yi mata me?" Khalil ya ce, "Ya ɗauke su mana daga wajenta." Sudais ya tsaya kallon Khalil baki a rafi. Lokaci ɗaya yanayinsa gaba ɗaya ya canja, ya kalli Khadija da ke hawaye ya ce, "Sai na koya mai darasi kuwa a cikin rayuwar nan tashi wanda ba a taɓa koya mai ba." Khalil ya ɗaga kafaɗa da ya bai ce komai ba. Sudais ya kalli Khadija ya ce, "Har yanzu a nan gidan da muka je suke?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Kallon Khalil ya ce, "Ba mu da wani zaɓi da ya wuce mu tafi gidan." Khalil ya ce, "Okay." Har Sudais zai ce Khadija ta taho su tafi a motarsa, sai kuma ya saurin barin hakan a ran shi. Muryar Khalil ya ji yana cewa, "Oh, za ki je da barista a motar shi, zan bi ku ne kuma." Shiru Khadija ta yi tana wasa da ‘yan yatsunta, can ta saci kallon Sudais da ta ga kallonta yake. Ta yi saurin ɗauke kanta, ba ta san lokacin da ta ce, "Okay ba. Zan hau tricycle, ku tafi kawai. Zan gane gidan ƙila." Ta gefe ido Khalil ya kalle ta, bai dai ce komai ba ya nufi motarsa. Shi kansa Sudais bai ce komai ba, can ya shafa kansa a hankali ya ce, "Kar ki damu, tun da tare kuka zo da shi, ki tafi ki hau tashi motar Amira." Shiru tai tana kallon sa, murya can ƙasa ya ce, "Akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna da yawa a kai, amma ki bari mu gama saita case ɗin Aliyu tukunna." Kai kawai ta gyaɗa masa ya ce, "To tafi, kar ya tada mota." A hankali ta juya ta nufi motar. Sudais ya bi ta da kallo ko ƙiftawa babu. Tana isa za ta buɗe motar Khalil ya ce, "No, kar ki damu Khadija, ki tafi ku je tare da shi. Za mu haɗu a can." Daga haka ya fara ribas ya koma baya. Hankali tana kallon shi har ya fita. Jiki ya sanye ta dawo gun Sudais da ke ta kallon su, yana ganin haka ya zaga ya buɗe mata front seat. Kanta a ƙasa ta shiga motar, ba ta son ya ga hawayen idonta. Ya rufe motar. Kafin ya zaga ya shiga mazaunin direba ta goge idonta da sauri, yana rufe side ɗin shi ne ya tada motar. Khalil da ke jiran nasa yana hawa kan titi ya ɗau hanyar gidansa Aliyu. Khalil ya bi bayan shi. Lokaci-lokaci Sudais ke kallon Khadija da ta yi nisa a tunanin da take. Murya can ƙasa ta ji ya ce, "Amira." Da sauri ta kalle shi ya ce, "Waye Dr. Ayman?" Kallonsa ta tsaya yi ta kasa cewa komai. A hankali ya ce, "Kin yi shiru." Ta ɗauke idonta daga kallonsa ba ta ce komai ba, hakan ya sa bai sake ce mata komai ba shi ma. Sai da suka yi nisa ta ji sassanyen muryarsa ya ce, "Saurayinki ne ko?" Khadija ta saci kallonsa, still ta ƙi cewa komai. A sanye ya ce, Ki min magana mana please, Amira. Ajiyar zuciya ta sauke a ɓoye, murya can ƙasa ta ce, "Kawai dai yana gwada ƙoƙarinsa ne. Shi ma abin da yake min kenan, yana taimakona ne. Kuma yana taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwata." Ta gefen ido Sudais ya kalle ta na wasu 'yan sakanni kafin ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Baki amsa min tambayata ba." Khadija ta juya tana kallonsa ta ce, "Lokacin da kake tsaka da taimakona, ai kai ne saurayina." Kasa ce mata komai ya yi na 'yan sakanni, murya can ƙasa ya ce, "Oh, yanzu kuma fa menene ni?" Juyawa ta yi tana kallon shi da sauri ba tare da ya kalle ta ba. Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh." Har suka isa gidan su Aliyu babu wanda ya ce komai a cikinsu. Khadija ta yi nisa a tunanin da take, bata ma san sun iso ba. Sudais ya fito daga motar ya zaga side ɗinta ya buɗe mata, ganin bata fito ba sai a sannan ta dawo duniyar tunanin da ta tafi. Ta yi saurin sauke kanta ta fito daga motar ya rufe. Kallon motar Khalil Sudais ya yi daidai sannan shi ma ya fito daga motar shi. Sudais ya ƙara sabon ya ce, "Allah ya sa dai mu haɗu da shi a cikin gidan." Khalil ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Allah ya sa." Sudais ya kalli Khadija da ke tsaye jikin motarsa sai kallon gidan take a sanyaye. Gate ɗin gidan ya nufa, Khalil ya bi bayansa, bai tsaya sauraron mai gadi Usman da ke tambayar sa daga ina bai kutsa kai ya shiga gate ɗin. Ya juya yana kallon sa ya ce, "Shekaru 6 fa da yawa, bai ci ba yawa, bai ci a ce ka manta ni da wuri haka ba malam." Khalil ma ya shiga gidan yana kallon mai gadin, murmushi ɗauke a fuskarsa, ganin yadda ya kasake yana bin Sudais da kallo. A sanyaye Khadija ta gaida Usman da ya zaro ido yana kallon ta da mamaki ya ce, "Wannan kamar Khadija." Murmushi ta ƙirƙira ta shiga cikin gidan ta bi bayan su Sudais da suka nufi ƙofar shiga gidan. Haka kawai gabanta ya dinga faɗuwa. A haka ne ta ci gaba da tafiya a hankali. Sudais ya danna bel ya ja gefe ya tsaya, bayan wani lokaci aka buɗe ƙofar. Baby ce a tsaye a bakin ƙofar ta dinga kallonsa na wasu 'yan sakanni kafin ta gaishe shi. Yana kallonta ya amsa da murmushi ya ce, "Za mu iya shigowa?" Barin bakin ƙofar ta yi ta rasa abin da za ta ce mishi. Ya kula gaba ɗaya ba ta san me za ta ce ba. Haka ya shiga falon, Khalil ya bi bayan shi. Tuni Khadija ta laɓe jikin bango jin Baby ce ta buɗe ƙofa. Hawaye suka shiga sakko mata ta kasa shiga falon. Anti Khadija da ke zaune a falon ta dinga kallon Sudais kamar mai son tuno inda ta san shi. Sarai ya ɗau fuskarta ya gane ta, a hankali ya ce, "Hello." Ta miƙe tana yamutsa fuska ta ce, "Daga ina? Wa kuma kuke nema?" Yana kallon ta ya ce, "Baƙi ne, amma na yi mamaki da baki gane ni ba Hajiya." Ta haɗe rai ta ce, "Ina da wani business da kai ne da zan gane ka? Malam, nan gidan masu aure ne fa. Ka faɗi wa kake nema, ba haka nan ake shiga gidan mutane ba. Daga yanda yanayi ya nuna ɓatan ma hanya kuka yi." Ya taka har gabanta ya tsaya yana mata kallo cikin ido, ya fito da ID card ɗinsa ya ce, "Barista Aliyu, maybe yanzu za ki iya tuna ni da sauri ko?" Miƙewa ta yi da sauri tana masa wani kallo, sai kuma ta shiga kalle-kalle don tabbatar babu kowa a falon. Ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, "Wa kake nema malam, me ya sake dawowa da kai cikin gidan nan?" Jin bai ce mata komai ba sai murmushin da yake, ta juya da sauri ta kalli Khalil da ya nemi kujera ya zauna ya nutsu a kai. Murya suka ji a stairs suka juya. Momi ta sauko tana kallon su da mamaki ta ce, "Sannunku da zuwa." Sudais ya amsa ta ƙaraso falon ta ce, "Wa kuke nema ne?" Sudais ya ce, "Wani kuke nema ne?" Umma ta ce. Sudais ya ce, "Eh." Juyawa ya kalli bakin ƙofa ya ga Khadija bata shigo ba. Ya juya ya koma bakin ƙofar. Yana fita ya ce, "Shigo Khadija."
Khadija ta girgiza masa kai cikin rawar murya ta ce, "Ba zan iya ba, kuma ƙila ba nan ya kawo su ba." Sudais ya ce, "Ki yarda da ni kawai, ki biyo ni." Daga haka ya shiga falon, ta bi shi a ɗan tsorace don jin muryar Anti Khadija ya ƙara ɗaga mata hankali. Baby ce ta fara zaro ido ganin ta, lokaci ɗaya ta nufe ta da gudu ta ce, "Iman." Kasa amsa mata Khadija ta yi, Baby ta rungume ta. Hakan ya sa Khadija ta fashe da kuka kamar yadda Baby ma ta fara kuka. Tuna Anti Khadija ta rikice, bakinta na rawa ta ce, "Me ya kawo yarinyar nan gidan nan? Me ta zo yi?" Ba tare da Sudais ya kalle ta ba ya ce, "Ta zo amsar yaranta ne." Anti Khadija ta yi waje da ido ta ce, "Ta yi aure cikin gidan nan ne da za ta zo amsar yaranta?" Khadija da ke hawaye a sanyaye ta ɗaga kai ta kalli inda Momi take, ta ga kallonta take ko ƙiftawa babu. Sunkuyar da kai ta yi kamar mai lissafa takunta ta isa gaban Momi. Hawaye na sauko mata. Momi da idanuwanta suka kawo ruwa ta rungume ta can ƙasa ta ce, "Khadija." Duk wannan abin Aliyu na sama a tsaye yana kallon su. Cikin rawar murya Khadija ta ce, "Momi, ki ce ya bani yarana, ni na yafe masa." Momi dai ta kasa cewa komai sai kuka. Anti Khadija sai zazzaro ido take a falon. Ta kasa cewa komai. A hankali Aliyu ya dinga saukowa stairs ɗin har ya iso falon. Khadija ta dinga kallonsa tana jin tsanar shi. Sudais ya taka har gaban shi yana kallon shi da kyau ya ce, "Aliyu." Aliyu ya ce, "Eh, kana da wata matsala ne?" Sudais ya kaɗa kai ya ce, "Fito mata da yaranta." Aliyu ya rungume hannunsa yana kallon shi ya ce, "Yanzu bodyguard ɗin nata har sun zama guda biyu kenan." Khalil ya wani murmushi ya yi kamar ma ba a cikin falon yake ba, kamar ma bai ji abin da ya ce ba, shi dai yana zaune a kan kujera har sannan. Sudais da idanuwansa suka sauya launi ya ce, "Amma kai ka ma raina mutane wayo. You are very stupid." Murmushi Aliyu ya yi ya ce, "Ku dai da kuke biyo ta, ku ne za a kira da haka. Look, ba ku da right ɗin da za ku dinga shiga cikin case ɗina da ita. Kuma wannan family issue ne, ya kamata ku fita daga ciki." Khadija ba ta san lokacin da ta isa gaban shi ba, idanuwanta suka ƙanƙance. Dan bala'i ta ce, "Wannan da kake gani ya fi ka right. Ya fi ka ‘yanci da ya fito ya yi magana a kai. Wallahi ya fi ka 100% a kan waɗannan yaran da kake magana. Kuma shi ne mahaifinsu, kuma ko da yaushe shi zai ci gaba da zama mahaifinsu. Na tsane ka Aliyu, na tsane ka." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka sosai. Momi ta rasa abin da za ta ce, banda kuka babu abin da take. Aliyu ya ce, "Dama ban ce kar ki tsane ni ba Khadija, kina da right ɗin da za ki tsane ni, amma Iman ki yi haƙuri, ba zan ba ki yaran nan ba. Abin da ya faru ya riga ya wuce, ki bar ni da su kawai. Ki tafi ki je ki ci gaba da rayuwarki da koma waɗannan masu gadin naki ne. Na gode sosai da sosai da ya kasance ni ne mahaifinsu. Ko da waɗannan sun ce su ne mahaifan yaran nan, amma kuma ni ne mahaifinsu na asali." Dafa shi Sudais ya zuciyarsa na tafarfasa ya ce, "Malam, ka san wane ne ni kuwa? Ka san saboda me nake ma magana a hankali? Ba ka sani ba ko? To shi kenan, saboda mahaifiyarka shi ya sa na ga alamar ta cancanci a girmama ta. Don haka cikin salama ka fito da yaranta yanzu ka ba ta, idan ba haka ba." Aliyu ya taɓa baki yana ɗan murmushi ya ce, "Ka yi abin da za ka yi, barista." Buɗe baki Sudais ya yi yana kallon shi. Khadija ta durƙushe a wajen ta ƙara rushewa da kukan takaici. Miƙewa Khalil ya yana ma Aliyu wani kallo ya ce, "Amma kai jahili ne na ga alama, don ilimin addini bai ishe ka ba."
Kai har yaran da ka samu ma ta hanyar zina kake alfahari da su, kuma kake cewa ba za ka ba da ba. Wannan abin ya yi making hankali kuwa? ‘Yar dariya Aliyu ya ce, kai kuma ka kula da harshenka, gidanmu ka zo ka same ni, ya kamata ka san irin abin da za ka na faɗa. Ba zan ba da yaran ba na ce. Sudais ya sake dafa kafaɗarsa ya ce, to shi kenan, ka saurari sammaci gobe. Na san dai ba za ka yi yunƙurin cewa ba ka yi mata fyaɗe ba in muka je kotu, sannan kuma don rashin kunya ka dawo kana cewa ‘ya'yanka ne a baka su. Baka san yadda aka yi Allah ya raba ta da su, baka san yadda aka yi ta sha wuyarsu ba, za ka zo ka raba ta da su. Tabbas gaskiya Aliyu kai mugu ne. Aliyu ya ce, ka kai ni gaban kotu, ni wannan bai dame ni ba. Daga haka ya juya ya haura sama ya bar su a wajen. Juyawa Sudais ya yana wani murmushi ya ce, to shi kenan, za mu haɗu a can ɗin. Daga haka ya nufi ƙofa yana kallon Khalil ya ce, mu tafi. Momi ta dakatar da shi da sauri ya juyo yana kallon ta. Ƙarasowa gabansa ta yi tana goge hawayen idonta ta ce, ba ni da abin da zan ci sai dai ba za a yi haka ba ɗana. Don Allah ku yi haƙuri, zancen ba zai kai kotu ba. Tabbas kuwa ko a addini ba shi da right a kan yaran nan. Ina mai tabbatar muku da zai ba ta yaranta insha Allahu. Amma don Allah idan ba zan ɓata muku lokaci ba, ku ba ni 'yan mintuna kaɗan, ina son mu yi magana da ku. Sudais bai ce komai ba, sai dai shi kansa ya san tun shigowarsa falon ya ga darajar matar, shi ya sa bai ma Aliyu haukan da ya niyya ba. Kuma albarkacin irin riƙon da ta yi ma Khadija na gaskiya, ta cancanci a girmama ta. Sauke kansa ya yi kawai ya koma ya zauna ya ce, to ina ji ma. Momi ta zauna ita ma ta ci gaba da share idonta ta bi falon da kallo ta ga babu Anti Khadija. Baby ce kaɗai jingine da bango tana hawaye. A sanyaye Momi ta fara cewa, amma ya kuke da Iman? Khalil ya kalli Sudais da ya kallo shi shi ma ya ci gaba da danna wayar shi. Sudais ya ɗan shafa gemunsa ya ce, ‘yan uwanta ne mu. Momi ta gyaɗa kai ta fara magana cikin sanyi ta ce, ba wai ina goyon Aliyu ba ne a matsayin na ɗana, amma kuma tabbas mai laifi ne, amma ina son ku sani kuskure ne ya aikata kuma ba da gangan ba. Ba da gangan hakan ya faru ba, tsautsayi ne ya gifta tsakaninsu. Ni na haife shi na kuma san halinsa, ita kanta Iman ɗin za ta shaide shi. Amma kuma hakan ya faru a kan shi. Sudais ya ce, amma kin san bayan ya sa ta tafi da aka gano tana da ciki, na maido ta nan gidan. Kallon sa Momi take da ɗan mamaki, can ta ce, gidan nan? Ya ce eh. Jikinta ya mugun sanyi ta ce, wa kuka samu a gidan? Sudais ya ce, matar da muka fara samu a falo zuwan mu yanzu. Ta zage mu ta ci mana mutunci sannan ta kora mu. Kasa cewa komai Momi ta yi, lokaci ɗaya hawaye ya ƙara cika idonta. Da ƙyar ta ce, kana nufin Khadija ce ta kore ku? Kuma kun gaya mata abin da ke tafe da ku? Sudais na gyaɗa kai ya ce, ƙwarai, ni na yi mamaki ma a ce wai mahaifiyarsa ce take ta dinga yi mana wannan abubuwan. Momi ta ce, amma kun samu Aliyu? Girgiza mata kai yayi ya ce, ce mana ta yi baya ƙasar gaba ɗaya. Momi ta fashe da kuka ta ce, amma Allah ya isa tsakanina da Khadija, ta lalata min family na. ‘Yar uwata ce amma ko bare ba zai min abin da ta yi min ba. Yanzu tana sane da abin nan amma ba ta gaya min ba. Ba ta taɓa gaya min a kai ba. Babu abin da zai hana ni nemo Iman duk inda take. Babban kuskuren da Aliyu shine da ya mata shine ya ce ta tafi. Kuma wallahi ni shaida ce, tun daga ranar Aliyu bai sake samun kwanciyar hankali ba, kuma bai taɓa gaya min abin da ya faru ba, sai dai ya ce in taya shi da addu'a. Ga shi nan dai har yanzu ya ƙi yin aure.
Ko kaɗan Khadija ba ta damu da abin da Momi take faɗa ba, kuma bai shige ta ba. A taƙaice Sudais ya ba wa Momi labarin yadda rayuwa ta kasance ma Khadija, ba don Aliyu ya ce ta tafi ba. Banda kuka babu abin da Momi take, duk jikinta ya mugun sanyi, tausayin Khadija ya cika ta. Ita dai ta san da ta san abin da ya faru kenan, da ta sa Aliyu ya nemo ta duk inda take, amma ya yi wautar rashin gaya mata. Momi ta miƙe ta isa gun Khadija ta duƙa gabanta tana kuka ta ce, Khadija, ina alfarma neman alfarmarki, ki yafe wa Aliyu, ko don albarkaci na ki yafe mai. Ƙaddarar ku ce a haka, don haka ki ta godiya ma Allah, amma ki yi haƙuri kar ki bar sa a zuciyarki. Khadija da zuciya ya yi mata rauni ita ma tana kukan ta ce, Momi, ni na yafe mashi, amma ya yi haƙuri ya bani yarana don Allah. Miƙewa Momi ta yi ta ce, zai baki Khadija, ina gidanku yake yanzu? Khadija ta faɗa mata adires ɗin. Momi ta ce, to ki yi haƙuri ku je, na miki alƙawari, za mu biyo ku da yaran yanzu. Shiru Khadija ta yi tana kallon ta, zuciyarta na bugawa. Sai take kamar kawai labarin Momi da take mata, sai take ganin kamar labari Momi take mata don ta tafi, ba za su ba ta yaran ba. Sudais ya miƙe ya ce, to shi kenan ma, muna zuba ido sai kun zo. Momi ta kalli Khalil a sanyaye ta ce, ku yi haƙuri Balarabe, Allah ya ba ku lada, amma don Allah ku bar jin haushin Aliyu, ba yin kansa ba ne. Na san za ku yi ta mamakin jin ina cewa ba yin kansa ba ne, kamar na shiga zuciyar shi, amma don Allah ku duba lamarin. Murmushi Khalil ya miƙe ya ce, ba komai Ummu, Allah ya ƙara girma. Ta ce, amin, na gode. Daga haka ya nufi ƙofa, Sudais ya ƙara yi mata sallama ya bi bayan Khalil. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.